Rana.
Ah, wani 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 duniya ke ce wani wani duk duniya. In dai uwa ni ce, to a bayan ki take.
Me ya kawo ka gidanmu?
Soyayya mana wani. Me zai ki a tunanin ki me zai kani unguwar ta ku? Soyayya ce ta kani.
Za ka bar ƙofar gidanmu ko sai na shuka maka ruwan rashin mutuncin da ba za ka iya girbe shi ba?
Wallahi ba zan, ina bagarin nan shege nake. Wallahi ba zan bagarin nan ba. Dan ina barin gari, ina barin ƙofar gidanku, kin na bagari.
Wallahi ko ka bar ƙofar gidanmu ko in sa yara yanzu na su maka atili.
A tule?
Eh.
Ashe ba soyayya kenan. Haba uwani. Uwani, yanda Allah ya yi ni ya yi ki, ai haɗo mu da ke haka za mu koma fa. Haka za mu rungumi junan mu koma lahira.
Ba za ka tafi kenan.
Da soyayya.
Ba za ka tafi ba.
Allah ba inda zan yi.
Kaga ka bar ƙofar gidan nan nace maka dole ne, nace ba na son ka, ba na son ka dole ne.
In na bar garin nan shege nake.
Ba garin nan nace ka bari ba, ƙofar gidan nan nace ka bari.
In na bar garin, in na bar ƙofar gidan ku, na bar garin nan.
To shikenan, ba za ka tafi ba kenan. Ka tabbatar ba za ka tafi ko?
Allah ban tafi ba.
To kar ka tafi, jira nan in dawo.
Ki dawo. Me ki dawo, me zaki mu? Soyayya ce. Shine. Wani. Ka ga yariyar da ta je ta kunsu ko kara ko barandami ko katin da burmamu ko kuma ta kunsu abun na mutanen can. Ana kaji dam a dinga a ƙofar gidan su wanne wallahi tallahi a dinga wannan haɓa, wannan haɓa na dala ne, wannan ƙoran na dala ne, wannan bakin na dala ne. A ƙofar gidan su wanne wallahi.
Au, mara kunya ƙarya, da kar ka tafi ka tsaya ka ni da sai na sheƙa ma ruwan nan.